Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ga waɗanda suke sabon zuwa da kuma waɗanda ba su yi subscribe ba, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau darasinmu da za mu yi, insha Allahu, darasi ne akan yanda za ku ɗora wa hotonku portrait ba tare da ko da wayarku ba ta da portrait. Wato dai idan kun ɗauki hoto, za ku iya gyara shi ta cikin wayarku ya zama kamar portrait. In ba babu wani bambanci da portrait da aka yi da waya da kuma wanda ba a yi da waya ba. Kamar dai yanda kuka sani, yanzu a wayan Android, ko kuma yanzu yanda zamani ya canja ko kuma ya zo, ana amfani da portrait wajen ɗaukan hoto, wanda yakan ƙara hoto kyau ya kuma ƙara mar quality, sannan kuma ya ba hoton mai kyau. Duk wanda ya ga hoton ya san hoton ba kyau ba, hoton ya ga hoton ya san hoton ya yi kyau. Portrait dai, kamar yadda kuka sani, shine wani ɗan dishi-dishi da za ku gani daga bayan hoto, wanda da zarar an ɗauki hoto a waya, a kyamara waɗanda ko kyamara wanda suke da portrait, to za ku samu bayan nasu wani inda wani wanda yake bayan su ko kuma wata alama da take bayan, za ku ga gun yayi dishi-dishi inda abin ba za ka iya gane abin da yake wannan bayan ba. Wannan shi ake kira da portrait, kamar yadda dai kowa ya riga da ya sani. So yanzu a wayoyin Android ana amfani da portrait sosai. Manyan wayoyi, kowace waya in dai babbar waya ce wanda suke da tsada, sukan zuwa da wannan portrait ɗin. Sai kuma aka samu ƙananan wayoyi, su kuma ba su fiye zuwa da wannan ba, waɗanda ba su kai wannan tsada ba. Hakan sai ya sa ka ga ka ɗauki hoto amma kuma ba portrait, wanda abin yanzu ya riga ya zama na yayi. Yawanci duk wani hoto da ɗauka sai da portrait, domin kuwa yana ƙara hoton kyau da kuma quality. Kasancewar hakan ne ya sa muka ga ya dace mu kawo muku wannan hanya domin waɗanda ba sa amfani da waya wanda take da portrait kuma ba san yadda za su yi ba. Shine mu kawo muku wannan hanya wanda za ku je ku yi downloading na wani application wanda da shi ne za ku mai da hoton ku ya zama portrait cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Wanda da zarar ka duk wanda ya gani ba zai ce wannan wani editing kai ko wani abun nan ba, shi ma saka inda ga wancan haka zai. Saboda haka yanzu mu je mu fara aikin mu. To da farko abin da za mu yi, za mu yi downloading application ne mai suna PicsArt. Wannan shine PicsArt. Za mu same shi a Google Play Store, PicsArt, kuma za mu ajiye muku link ɗinsa, sai ku yi downloading ɗinsa ku ɗauko shi. Bayan kun ɗauko shi wannan application mai suna PicsArt, sai ku buɗe shi kamar haka. Za ku danna. Idan kun danna, za ku jira. Kamar da yadda kuka sani, a baya mun riga da mun kawo muku wasu abubuwan da ake da shi wannan application. Saboda haka yana da matuƙar amfani kuma yana da matuƙar muhimmanci, domin kuwa ko da wajen haɗa logo, haɗa banner, duk an yi da shi. Kuma za mu ci gaba da koyar da ku a kansa. Duk wani abu da muka gano a cikinsa za mu yi ƙoƙari mu sanar da ku insha Allahu. Don haka ka tabbatar ka downloading sa ka ajiye shi, domin yana da amfani, ba iya wannan aikin ne kaɗai aikinsa ba, yana ayyuka da dama. To bayan mun buɗe shi, mun yi downloading ɗinsa, mun install ɗinsa, mun buɗe shi, sai mu danna inda aka yi wannan plus ɗin alamar nan, sai mu danna kamar haka. Da zarar mun danna, za mu ɗan jira shi kaɗan domin ya ga buɗewa ya kawo mana abubuwan da suke cikinsa. To yanzu gashi nan zai kawo mana, akwai videos, akwai hotuna. So sai mu shiga nan all photos ɗin nan domin mu zaɓo hoton da muke so mu yi amfani da shi. So yanzu za mu yi amfani da wannan hoton ne. Wannan hoton ga wata nan, sai ka dangwala a kansa. To idan kun lura, wannan hoton kun ga babu portrait a cikin hoton, domin portrait kamar yadda kowa riga sani shine wancan baya bayan duk za ku ga yayi dishi dishi haka, abin kamar ido dai bai ga abin da yake gun sosai ba, shine portrait. Sannan kuma hoton gaban zai fito raɗau, zai kyau. To yanzu za mu yi amfani da hoton wannan jarumar. To yanzu muna so mu mayar da shi mai portrait tunda babu portrait a wannan hoton. Da haka bayan mun ɗauko shi hoton kamar haka, sai mu danna nan inda aka rubuta tools ɗin nan kamar haka. Bayan mun danna, to sai mu duba ga inda aka rubuta tile sheet, wannan kenan, wannan mai kamar alamar hoton ɗigon ruwa, sai mu danna kamar haka. To da zarar mun danna, kun ga ko yanzu kun fara ganin alama, domin ko kun ga daga ɗan saman can ya yi dishi dishi, nan ma ƙasa dishi haka. So yanzu saboda abin ya shigo wajen kanta, to sai mu ɗan rage shi haka, nan ma haka sai mu ɗan rage shi. So mu ɗan rage shi dai haka, gashi nan. In kuma yawwa, to kuma idan ka rage, in kana so dishi dishin ka rage ko ƙara shi, so za ka iya jan nan kenan wannan wajen, sai kai haka haka. In ka zama haka ga babu, idan kuka janyo, to kun ga za ku iya ƙara shi. In ma haka kuke so ku yi, kun ga dai zai fito. So amma sai haka bai yi kama da portrait ɗin yanda yake ba. Saboda haka sai mu dinga ragewa, mu dinga ragewa, mu rage daidai inda muke ga Abin ya ba da ma'ana dai ko kuma ya yi kyau. Yanda hoton namu zai yi kyau. Yanda kowa ya ga ya san portrait ɗin ne. To kun ga in muka bar shi kamar a 10 ɗin nan, 10 gashi nan. Ko kuma sai mu ɗan ƙara ma dai haka kamar 15. Kun ga daga ɗan can gefen kun lura yayi dishi-dishi, alamun dai an sa portrait. To bayan mun danna nan, to yanzu wannan gefen da aka rubuta radial ko sai mu danna wajen gun haka. To da zarar mun danna, to da zarar sai mu danna radial ɗin nan. Shi amfanin nan kun da ya ɗan fito, misali kamar in kun lura a jikinta haka, ko da an kawar wannan, kun ga ya ɗan yi yanzu iya nan haka, ita ma kun ga ta fito a cikin portrait. Idan muka yi haka, fuskar ta fita daga cikin portrait ɗin, amma kuma daga ƙasa nan ga dishi dishin. To amfaninsa shine za mu goge mu bar iya inda muke so, iya mu fito da ita dai kenan, kar mu wannan portrait ɗin ya kasance can gefe iya bayanta ne banda jikinta haka. To za mu saita kamar haka. Ga nan mun saita, in kun lura ko ina portrait nan ya wajen fuskanta ne bai yi portrait ba. So amfanin wannan radial ɗin shine za mu goge mu fito da ita bayan shi kuma mu bar shi. Shine amfaninsa. Za mu iya ƙara shi idan muna so, kun ga, za kuma mu iya rage shi haka yanda ya kamata dai. Za mu rage yin bashi a 15 misali. Kun ga kai haka ko rufe ka bar shi iya haka kamar nan dai haka. Kun ga, ko kuma haka. To sai mu duba daga saman nan ga wata hoton duster nan, sai mu dangwala haka. To da zarar mun danna nan, to yanzu sai mu goge iya inda muke so hoton ya fito, iya ita kenan. Gashi haka. Kun ga muna gogewa. In kun lura duk inda muka goge za ku ga yana fitowa. Ka goge iya hoton. Iya hoton za ka goge domin shi in kun lura shi ma hoton ya ɗan shiga portrait ɗin kaɗan. To sai ka dinga bi da hannunka haka, hannuna nke bi in ke ɗan zazzanawa. Kun ga wannan hannun nata ma nan shi ma gashi nan, sai mu goge shi a hankali. Za kuma ku iya ragewa ko ƙara abin gogewar in kuna so ku rage, ku rage. Gashi nan, in kuma dishi-dishin abin da kuke gogewa ne, gashi nan, in sai ku rage opacity. To gashi nan dai sai ku bi ku goggoge. Yawwa, to nan wajen kai ma haka sai ka bi ko ina dai. Shi ma hannu gashi nan. Duk gashi nan an goge. Yawwa, to ko yanzu kaga kun ga kun fahimta. Hoton da bambanci da wancan. Yanzu gashi nan an fito da ita, hoton nata ya fito raɗau, kuma bayan ta can yayi portrait kamar yadda kowa ya riga ya san yadda portrait yake. Da haka wannan shine yanda ku sa hoto portrait. Kun ga mun sa hoton, mun sa portrait a hoton. Da haka to bayan ka gama nan haka, yanzu komai ya fita normal, babu wata matsala. Jikinta na haka duk babu wani alamun dishi-dishin na dai bayan ta. To sai mu danna wannan alamar ta good ɗin nan ta saman nan. Bayan mun danna kamar haka, to sai mu sake dannawa. Mun danna, to za mu jira za ta yi save. To yanzu gashi nan mun danna kamar haka nan. Mun yi save, mun ya kawo mu nan, to sai mu sake danna wannan kibiya ta nan haka. To yanzu gashi nan mun danna, zai sai mun duba da ƙasa nan ga inda aka rubuta save, sai mu danna kansa. To sai mu yi save, gashi nan a ƙasa. Yawwa, to yanzu sai mu danna done ɗin nan. Yawwa, to yanzu kun ga mun riga da mun kammala yanda za ku ɗora hoton ku portrait ko da wayar babu portrait a kanta. To idan mun shigo mun fito mun dawo cikin gallery ɗinmu ma, in mun duba to za mu gani. Wannan na farko, wannan gashi shine hoton da aka mar portrait ɗin, kun gan shi. Sannan kuma wannan hoto na biyu kun ga shine wanda ba portrait ɗin. Da haka ko yanzu na san kun fahimci abin da ake nufi kuma kun gane. Ƙarshen wannan darasi kenan na yanda za ka ɗora hoton ka portrait ko da wayar taka babu portrait. Mun gode, ku yi share ɗinsa domin wasu su amfana.